إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano. A wannan majalisi na karatun at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih, a yau muna ranar yammacin Asabar 10 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan 1 miladiya ta 2014. Kuma wannan shine darasinmu na 145. Idan ba a manta ba, ba mu gushe ba muna cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Muka ce mas'ala guda ɗaya ta rage mana a cikin wannan hadisi kafin kuma mu je ga hadisin ta na gaba. Saboda haka za mu saurara karatun hadisan duka biyu, da wanda ke shi muke ciki ba mu gama ba, da kuma sabon hadisa wanda za mu karanta insha Allahu, kuma mu yi bayani bakin gwargwado abin da ya kunsa. Bismillah man sani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب في كم تصلي المرأة في الثياب. عن عائشة رضي الله عنها قالت: لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر فيشهد معه نساء من المؤمنات متلفعات في مروجهن، ثم يرجعن إلى بيوتهن ما يعرفهن أحد. باب إذا صلى في ثوب له أعلام. وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في خميسة لها أعلام، فنظر إلى أعلامها نظرا، فلما انصرف قال: اذهبوا بخميصتي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم، فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي.
Na'am. A kafin mu je ga hadisin akwai tambayoyi kaɗan da za mu ansa. Wannan yana tambaya yake cewa, assalamu alaikum, na ga wani ɗan uwa yana sa zoben azurfa wai dan yana maganin aljanu. Malam, me a gaskiyar wannan magana? Wannan ba gaskiya ba ne. Sa zoben azurfa suna ce daga sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana sa zoben azurfa a hannunsa, amma babu batun cewa wai dan ka sa zoben azurfa a hannunka shikenan za ka samu shamaki ko tsari daga aljanu. Wannan magana ce wacce take ba ta da tushe. Zoben azurfa kamar sauran abubuwa ne, baya iya amfanar da kai ko ya cutar da kai. Mai amfanarwa da cutarwa shine Allah, shine zai iya kare ka daga dukkan abin da zai cuce ka. Amma zoben azurfa dan ka sa shi wannan ba za ka samu kariya ba. Kuma da wannan aƙidar ma zai iya zama matsala ga tauhidin mutum, ya yarda cewa zoben da zai sa a azurfa na hannun shi zai kare shi daga aljanu. Kaga wannan ya ɗauke yardarsa da sikarsa da imaninsa daga Allah, ya ɗora shi akan zobe wanda ba zai amfanar da kansa komai ba, ballantana ya amfanar da shi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ya kamata wanda yake da irin wannan aƙida ya yi ƙoƙari ya batta, ya tuba zuwa ga Allah. Sai tambaya ta biyu, shi kuma yana cewa, assalamu alaikum, ina so na san sahabbai da suka fi ruwaito hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam banda Aisha. Sahabban da suka Ruwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake faɗa, su ne al-mukthiruna fi riwayatil asar. Na farko akwai Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, sai mai bi masa shine Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu, sai Anas ibn Malik radiyallahu anhu, sai Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala, Abdullahi dan Abbas, sai Abu Sa'id al-Khudri, sai kuma Jabir, sai Aisha radiyallahu ta'ala anha. Waɗannan su ne al-mukthiruna fi riwayat al-athar, kamar da Suyuti faɗa. Wal mukthiruna fi riwayat al-athar Abu Hurairata wa yalihi ibn Umar, Abu Hurairata yalihi ibn Umar, cewa Anasun wal bahru kal Khudri wa Jabirun wa zawjatin Nabi. Waɗannan su suka fi kowa ruwayar ko aka fi samun hadisin su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kowannen su ya ruwaito hadisin da ya haura 1000. Sai kuma wannan da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, inda aka ce a hadisin baya fara Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rakiba Abu Talha wa ana radifu Abi Talha, sai yake cewa to tsakanin Abu Talha da Anas wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai goya ɗaya daga cikin su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau abin hawansa, Abu Talha shi ma ya hau nashi abin hawa. Abu Talha shine ya goya Anas a bayan abin hawansa. Wanda yana cewa yana da kyau a ƙara yi wa 'yan uwa bayani akan abin da ya shafi guri, wato zurfafawa akan salihan bayi. Wannan matsala ce wacce take duk wani wanda yake da sha'anin aƙida ya san guluwi shi ne asalin abin da ya jawo har aka bauta wa wani ba Allah ba, wato wuce iyaka wajen girmama wasu masu nagarta ko masu daraja a gurin Allah. Kamar da al-Muallim rahimahullah a cikin littafinsa at-Tankil yake cewa min awsa'i awdiyatil batil al-ghuluw fi salihin, aw awdiyatil batil al-ghuluw fi salihin, wato rafin da yafi kowanne faɗi, rafin da barna da yafi kowanne girma da faɗi da zurfi shine wato zurfafawa da wuce iyaka dangane da mutane. Kun san mutane Nuhu alaihi salam gumakan da suka bautawa, Wudda wa Yaghuth wa Ya'uq wa Suwa'a wa Nasra, waɗannan asalinsu dukkaninsu mutane ne na ƙwarai waɗanda suka rayu bainar jama'a, aka san su da hali. Bayan rasuwarsu wasu ko kuma ɗan ya zo ya raɗa ma wasu daga cikin mutane cewa ya kamata a yi butun-butumin mutane riƙa ajewa ana tunawa da su, kada 'ya'yanmu su taso su san su. To daga nan da aka yi butun-butumin su aka ajiye, waɗannan waɗanda suka san cewa wannan butun-butumi ne da suka yi da wata manufa suka zo suka ƙare suka mutu, da 'ya'ya da jikoki da suka taso sai suka cewa iyayensu waɗannan suke bautawa, saboda haka suka ci gaba da bauta musu. Saboda haka guluwi dai shine aslu shirki fil alam, shirka ko tushen shirka a duniya shine wuce gona da iri wajen bautar wani Allah, wuce gona da iri wajen girmama wani Allah, girmama. Wai shin ya halatta a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sunayen gausu su? Bai halatta ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani suna wanda baya daga cikin sunayensa ba. Idan ka sifanta shi da sifar da take daidai da ɗabi'unsa, wannan yana da kyau. Ka ce masa mai haƙuri, ka ce masa mai afuwa, ka ce masa mai gaskiya, wannan sifa ce ka bashi. Amma wannan da ainihin ya ambata a cikin wannan tambayar tashi, gaus kalma ce wacce take ɗauke da wata ma'ana wacce bai dace a jingina ma wani ba Allah ba. Tunda gaus ana wanda ake neman agajinsa, ake neman taimakonsa lokacin da al'amura suka rincaɓe, suka yi tsamari.
To wannan kuma Allah ta'ala shi kadai ake yi ma wannan. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah ta'ala ya ce masa: "Qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada." Ka ce babu wani wanda zai iya bani mafaka daga azabar Allah. Lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada, kuma babu inda zan je in ba ga Allah ba. Kuma a cikin addu'o'insa yana cewa: "Allahumma la malja wa la malja minka illa ilaik." Ya Ubangiji, babu wata matsera, babu wata mafaka daga gare ka sai zuwa gare ka. Saboda haka Allah ta'ala shi ake fakewa a gurinsa, babu wani wanda ake zuwa a fake a gurinsa wanda yake ba da kariya daga wata musiba sai Allah. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Saboda haka Allah ta'ala shi kadai yake nan. To kalmar gaus tana nufin wanda ake neman taimakonsa da agaji a lokacin da al'amari ya rincaɓe, wanda kaga wannan ɗaukan wannan suna a jingina ma wani ba Allah ba shirka ne, shirka ne a babin rububiyya, domin a nan wata sifa ce ta rububiyya ta Ubangiji mutum ya ɗauka ya ba ma wani ba Allah ba. Kuma ga hadisinmu, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa: "Laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-fajr fa yashhadu ma'ahu nisa'un min al-mu'minati mutalaffi'atin fi murutihinna thumma yarji'na ila buyutihinna ma ya'rifuhunna ahad." Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Aisha, tace yana sallatar al-asahi, mata mu'minai su halarci sallah tare da shi, lulluɓe cikin mayafinsu, sannan su koma gidajensu ba tare da wani ya gane su ba. Wannan hadisi, kamar yadda muka ce, ya ƙunshi mas'aloli. Mas'alar ƙarshe wacce ba bi magana akan ta ba, wacce ita ta rage mana, ta ce mas'ala uku, mas'alar fitar mata, mace ta. Kun ga da kuka sani, al'aslu shine mace ta zauna a gida, kamar yadda Allah ta ce: "Wa qarna fi buyutikunna." Wannan shine al'aslu fil mar'a, al'aslu fil mar'a al-qararu fil bait, ta zauna a gida. Raba aikin aka yi, a namiji aka ce da shi ya fita ya je ya tafa ka ya tafa tashi ya samo wa mace abin da za ta ci a gidanta da iyalanta da 'ya'yanta. Ita kuma ta kula da sha'anin gida, ta kula da tarbiyyar yara, ta kula da tattalin mijinta idan ya dawo gida, ya samu sakina. Shi yasa ake kiranta sakan, litaskunu ilaiha. Ubangiji ta'ala ya kirawo su gurin da zaka dawo bayan ka sha kujuba kujuba ta rayuwa, ka dawo ka samu. Wannan shine al'aslu. Haka Ubangiji ta'ala ya raba aikin. Su maza ya ɗora musu aikin ciyarwa da nemo abinci. Ubangiji ta'ala ya ba su shugabanci da fifiko saboda wannan. Rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, wa bima anfaqu min amwalihim. Babu yadda za a iya ciyar da matarka ko iyalinka ba tare da ka fita ka nemo ba. Saboda haka mace ita sai aka ce ta zauna a gida. Wannan baya hana ta fita idan buƙatar fitar ta taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana matansa fita ba, kamar yadda bai hana matansa habbai fita ba. Matan sahabbai sukan fita idan buƙatar fitar ta taso, amma al'asulu shine su zauna a gida sai idan buƙatar. To mace za ta iya fita ta je masallaci. Wannan hadisin ya nuna mata suna fita, suna zuwa masallatai. Musamman hadisin ya nuna cewa sukan je har sallar dare ma. Kun ga su ba sallah ce da ake fita da daddare. Kuma a hadisin da yake nuna cewa tsofaffi ne, dan wani yana iya cewa ta yiwu sun fita sun tafi masallaci cikin dare saboda tsofaffi ne, ba wanda ya damu da su. To a hadisin babu abin da yake nuna cewa tsofaffi ne ko ba tsofaffi ba. Saboda haka dole kamar hadisin a yadda yake: nisa'un minal mu'minat, mata mu'minai. Wasu daga cikin magabata suna ganin kamar suna ganin makaruhi ne a bar mace wacce ke yarinya budurwa ta fita da daddare. Suna ganin kamar makaruhi ne saboda abin da suke tsoro zai faruwa idan ta abin nan idan ta tana fita da daddare. Daga cikin waɗanda aka ruwaito wannan ra'ayi daga gare su akwai Abdullahi dan Umar, akwai kuma wasu jama'a daga magabata. Amma San'ani a cikin littafinsa Al'udda, hashiya ce ta Umdatul Ahkam, yake cewa: "Wa yahsunu hamluhu ala khashyatil fitnati hinna aw bihinna." Wato waccan magana aka ruwaito daga magabata na cewa, daga wasu daga cikin magabata na cewa kada mace yarinya budurwa a bata Masallaci da daddare, ce to ya kamata a ɗauki wannan a ɗora shi a mahallin idan ana jin tsoron wata fitina, ana jin wata tsoron fitina alaihinna aw bihinna. Alfitnati ana jin tsoron kada wani ya auka musu, ko bihinna, ko wani ya fitinu da su, wato ko su a fitine su ko kuma su su fitinu wasu. Yace fa innaha mafsadatun tarbu ala maslahati huduril jama'a. Nan mafsada ce, barna ce wacce tafi da take cikin halartar ta sallar jam'i. Sallar jam'i a gare ta mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ta yi sallah a gidanta ma ya fi lada. To idan har akwai mafsada, akwai wani abu barna da zai iya faruwa saboda ita ko a kanta, to kaga kaucewa barna ya fi sama da ainihin maslahar da ake ganin za ta samu. Daf'ul mafasidi ahammu min jalbil masalihi, wanda ita ce ta malamai har kullum, a yi yadda za a kauce wa barna ya fi akan a jawo wani abin da yake maslaha. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari yana cewa wa yu'khadhu jawazuhu bin nahari min babi aula. Idan har ya halatta mace ta fita da daddare ta je masallaci, kaga kenan bin nahari min babi aula. Ta da rana ido na ganin ido ya fi ma zama halal sama da fitar, tunda har za a yadda ta fita da daddare ta je sallar asuba, ashe kenan tana iya fita da rana. Annal laila madhinnatur riba, saboda an fi zargi, zargi ya fi zuwa da daddare aksara minan nahar, sama da yadda ake samun zargi da rana. Sai ya ce wa mahallu zalika idza lam yukhsha alaihinna aw bihinna. Amma halarcin wannan dole ne a sa masa da baibai, masa ka'ida, shine idan babu wata fitinar da za su haifar ko kuma fitinar da za ta faru gare su, wato fitinar da za a fitine su ko kuma su fitini wasu. In babu wannan, inda wannan, to kada a bar su. A San'ani lokacin da ya kawo maganar Ibn Hajar, Ibn Hajar yana cewa hadisi ya yi magana da daddare, yake cewa kenan ma su fita na aishi ya fi aula, in dai har ya halatta da daddare, to babu aula ya fita da su fita da rana. To sai San'ani yake cewa fitnatu bin nahari aksar, fitinar ta fi yawa, za ta fi yawa da rana sama da daddare, li mahasinihinna, saboda kyansu ya fi bayyana, ya bayyana da rana. Walidhalika kana nisa'uhu sallallahu alaihi wasallama la yakhrujuna liqada'i hajatihinna illa layl. Saboda haka ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe ba ta zuwa ga biyan bukatunsu. Kun san da farko Larabawa ba sa yin ɗakuna a cikin gida, wannan ba da cikin ɗabi'ar Larabawa ta farko. Baya ne suka riƙa yin banɗakuna a gida, sai dai a riƙa fita wajen gari. To mata ba sa fita biyan bukatun sai da daddare. Ce to haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke, kamar yadda zaka iya ganin haka a cikin kissar Aisha, qissatul ifki, lokacin da ta fita buƙata ta tare da Ummu Mistah. Ya ce yau sai yake ganin cewa to wannan ya nuna da daddaren ya fi nutsuwa sama da rana. Wannan duk yana komawa ga irin lokacin da ake magana. Shi abin ana magana a wani zamani da ba wannan zamanin ba, ba wannan lokacin ba, wanda namiji shi karan kansa cikin firgici yake da tsoro, ballantana mace. Shi kansa namiji a tsorace yake, ballantana mace. Abin da yake raji a cikin wannan matsala shine halaccin mace ta fita je masallaci da daddare ne ko da rana, amma tare da mura'atin wannan ka'ida din, mura'atin ka'idar cewa babu wata fitina da za ta faru gare. Fitina iri biyu suka faɗa malamai, suna faɗar alfitnatu alaihinna da alfitnatu bihinna. Alfitnatu alaihinna ya zama za a fitine su su, alfitnatu bihinna wani zai fitine su. To a cikin waɗannan fitina guda biyu, ta farko ita ce za a yi mura'ati kawai, ita ce za a yi la'akari da ita, alfitnatu alaihinna, amma ba alfitnatu bihinna ba. Tunda alfitnatu bihinna wannan wani abu ne tun lokacin da Allah ya dan adam ya sanya masa gariza ta sha'awa. Saboda haka wani abu ne da ba shi da wani lokaci da babu shi. In ka ce wannan gariza ta sha'awa za ta hana a ce mata ka su fita masallaci, to gaba ɗaya sai dai ka kulle su har abada, tunda ita gariza ba Ta rabu ga ɗan adam ba. Kuma wannan a lokacin Annabi ma an samu wannan, sawa'un da rana ko da daddare. Saboda haka wannan bai kamata ya zama ita ce ka'ida da za a lura da ita ba. Ka'ida da za a lura da ita shine babu wani wanda zai ta'addanci, da wani zai musu faɗe ko a sace su ko a bige su ko wani abu irin wannan. Amma ba babu wani wanda za su cewa ya gani ya sha'awa ba. Wannan kai ya zama ita ce ka'ida. In ita ce ka'ida, to gaba ɗaya a kowane zamani, a kowane lokaci ma sai a hana mata, wanda kuma kaga ba wanda ya taɓa faɗar haka. Har a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya fi kowane lokaci safa'i da zakai, ya fi kowane lokaci tsafta, duk tarihin ɗan adam kakab ba a taɓa samun wani lokaci da ya fi tsafta kamar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an ɗan samu irin waɗannan abubuwa da suka faru nan da can ɗayan ɗaiɗaiku. To in har a wannan lokacin za a iya samun irin wannan, kaga babu wani zamani kuma da za a zo babu shi. In aka ce wannan shi za a yi la'akari da shi, kaga gaba ɗaya sai dai a rufe ƙofar ruf kuma, wanda hakan ba za a yi itibarinsa ba. Saboda haka sai dai ka yi itibarin abinda alfitnatu alaihinna la bihinna. Na a wannan ita ce matsala ta ƙarshe a wannan hadisi mu na gaba, shine hadisin Aisha anha, shi ma take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla fi khamisa. Bismillah. Bari su gama sai ya rigattawa zuwa ga Abi Jaham. Ku zo min da rigar ambijaniya ta Abi Jaham, fa innaha alhatni anifan an salati, domin waccan riga ta kusa ta ɗauke min hankali a sallata. Wannan hadisi yana cikin sahihaini, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisi ne muttafaqun alai. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a ƙarƙashin babun idza salla fi thawbin lahu a'lamun wa nazara ila alamiha, babin da yake magana idan mutum yayi sallah da riga wacce take da zane, take ɗauke da wani zane, kuma ya tsaya ya kalli wannan zanen, me yayi kenan a sallarsa? Yayi abin da ya lalata masa sallah ko ya rage masa ladan sallah? Hakan ya kamata ko bai kamata ba? To shine ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan, tunda yana mana magana akan khushu'i da nutsuwa a cikin sallah da ƙoƙarin kaucewa dukkan abin da zai kore kamalar khushu'i ko ya kore shi gaba ɗaya. Aisha take cewa salla rasul annabi sallallahu alaihi wasallam salla fi khamisatin laha a'lam. Annabi yayi sallah da wata riga wacce take da zane. A'lam shine abin nan nuqush, zane da take da shi a jikinta. Khamisa abin da riga ce ko mu ce gwada ne, mayafi ne wanda yake marar kauri, mayafi ne wanda yake marar kauri na saƙaƙƙen sufi, wato abin nan gashin dabbobi shine suke kira khamisa. Wasu malamai suna cewa ba a kiranta khamisa sai idan ta kasance baƙa ce. In ba ta zama baƙa ba to ba a kiranta da suna khamisa. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin wasu malamai. Ana kiranta khamisa ne saboda ba ta da kauri, ba ta da kauri, kuma in an naɗe ta za a ga ta abin nan ta zama ƴar ƙanƙanuwa, ba kamar gwada take wanda yake da kauri ba. Ibnu Abdulbar a cikin At-Tamhid ya yi maganar lafazin khamisa ɗin, ce khamisa riga ce wacce take ko abin da mayafi ne wanda yake marar kauri, kuma ana rina shi ko a yi masa rini baki ko a yi masa rini ja ko a yi masa rini a abin nan rawaya, duk ana yi masa irin wannan kaloli, ba wai lalle sai ya zama baki ba. Kuma khamisa a wancan lokaci abin mayafi ne wanda ba kowa yake sa shi ba, sai manyan mutane. Mayafi ne na manyan mutane. A ambijaniya kuma wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aje a dawo a kawo masa, shi kuma mayafi ne wanda yana da kauri, sabanin da khamisa yana da kauri. Ita khamisa tana da zane a jikinta, ba a yin khamisa sai da zane.
Amma ita ambijaniya ba ta zama akwai abin zane a jikinta. Kalmar ambijaniya an ce nisba ce zuwa ga wani gari a Yaman, Ambijan. Wasu a nisba ce zuwa ga waɗanda suka fara ƙirƙiro ita irin wannan rigar. Wasu ce nisba ce zuwa ga Minbaj. Minbaj gari ne a cikin Syria, amma wannan maganar kuskure ce, ba nisba ce zuwa ga Minbaj ba, nisba ce zuwa ga wata riga da ake kawowa da ga Yaman. Galibi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam riguna da suke sawa galibin su, ba duka ba, yawancin su an fi kawo su daga Yaman ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ga wannan mayafi yana jikinsa. Fa nazara ila a'lamiha, sai ya kalli wato zanen da yake jikin wannan mayafi ko rigar da take jikinsa. Daga wannan lokacin da ya gama sallah sai ya cire. Wanda ya nuna me? Ya nuna karhancin mutum ya shagalta da kallon wani abu a cikin sallah, ko da abu ba haramun ba ne, ko da abin asali ba haramun ba ne. Sa riga tana da zane a jikinta ba haramun ba ne, amma kasancewar wannan abin zai ɗauki hankalinsa, zai ɗauke hankalinsa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire bayan ya abin nan. Sai ya aika wa Abi Jaham. Za mu yi bayanin waye Abu Jaham. Sai ya aika wa Abu Jaham, ya ce ga asali Abu Jaham shi ya ba shi rigar kyauta. Sai ya aika masa, ya aka masa, ya canza masa ita da ambijani, wacce ita mayafi ne mai kauri. Ya canza masa wannan da ya bashi mai zanen a jiki da wanda yake mai kauri babu zane a jiki. A wanda ya nuna tun da ya mayar masa, ya nuna kenan ba haramun ba ne sata, tunda in haramun sata kuma zai kuma mayar masa ba. In ya mayar masa kaga ma ai zai iya amfani da ita. Shine wasu malamai suka ce bai hana Abu Jaham sawa ba saboda wasu dalilai guda biyu. Ko dai ko ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam an farlanta masa khushu'i a cikin sallah sama da aka farlanta wa shi Abu Jahm. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam irin wannan kallon da zai yi wa zanen ya dan ɗauki hankalinsa kaɗan, ba a yadda ya same shi a cikin sallarsa ba. Saɓanin Abu Jaham, shi babu komai don hakan ta faru gare shi, shi yasa ya mayar masa wanda akwai yiwuwar shi ya sa ya yi sallah da ita. Wasu suka ce ko kuma a'a, ya kasance Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yana so ne ya zo da sallah bisa kamala ta ƙarshe, yana son ya yi bisa kamala ta ƙarshe, don haka dukkan wani abin da zai jawo masa nasa a cikin sallarsa, zai rage masa, zai tauye masa ladan sallarsa, yana ƙoƙarin ya kauce masa, ko da kuwa yin hakan ba wajibi ba ne. To shi a gurinsa yana son ya yi haka, saɓanin wani. Ibn Qutayba yana cewa ya mayar masa dan bai shi ya kyamaci abin, baya so. To shine wasu malamai suka ce wannan magana ba za ta zama karɓiya ta cewa ya mayar masa saboda shi ya ƙi abin ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai aika ma wani abin shi baya so ga kansa ba, domin yana cewa Aisha ta tasaddiqi bima la ta'kuli, kakki ba da sadakar da ba za ki ci ba, kakki ba da abin da za ki ba da sadaka. Wala tatayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Kada ku ba da abin da za ku karɓa ba sai kun rintsa ido, in an ba ku ku karɓa ba, to kar ku ce shi za ku ɗauka ku bayar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kowa ƙoƙarin ture dukkan wani irin waswasi da zai zo masa a sallah ko a wajen sallah. Yayin da ya kasance ya sanar da Abu Jaham, ya sanar da Abu Jaham cewa ga abin da shi ya same shi, ya kalli wannan riga tashi, ya shagalta ko ya kusa ya shagalta a cikin sallarsa, to kamar ya gaya wa Abu Jaham ne cewa kai ma kana so ka kauce wa wannan kakkasa ta a lokacin da za ka yi sallah. Domin in har Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya samun wani abin da zai kawar masa da khushu'i ko ya yake ta hanyar wannan riga, kaga min babu wala Abu Jaham, tunda Abu Jaham ba zai fi Annabi sallallahu wasallam nutsuwa a cikin sallah ba. In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya samun wani abin da zai yi tasiri a khushu'insa ta hanyar wannan riga, to babu shakka Abu Jaham zai samu fiye da haka. Kuma tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abin da ya faru, ya ce ga rigar nan ga kuma abin da ya faru, ka kawo wata ka canza mun wata dan kai ya ji ba daɗi. Saboda ba zai yi ba mutum ya ɗauki kyauta ya baka, yana ganin ya kyautata maka, ya faranta maka, ya ga ka da masa da kyautarsa shiru kuma babu bayani. Saboda haka ba za mu kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da kyautar ba, ya ce a canza masa ba tare da bayani ba. Dole za mu kaddara cewa akwai bayani da zai yi wa Annabi, zai yi wa Abu, za a yi wa Abu Jahm na cewa abin da ya faru shi yasa ya mayar masa ta. Sannan sai ce izhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahm wa atuni bi ambijaniyati Abi Jahm. Ku kai wannan rigattawa zuwa ga Abu Jahm, ku zo min da ambijaniyarsa. Abu Jahm akan yi masa alkunya da Abu Juhaim, ko ka ce Abu Jahm bil takbir ko Abu Juhaim bil tasgir. Shine Abu Juhaim ibn Hudhaifa ibn Ghanim ibn Amir al-Qurashi al-Adawi, daga cikin kabilar Bani Adi, kabilar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin gidajen kabilar Qurayshawa, da haka ba Qurayshi ne. Imam al-Bukhari da wasu malamai suna cewa sunan shi Amir, Sa'ad da Zubair ibn Bakkar da wasu daga cikin malamai kuma suna cewa sunan shi Ubaid. Wato akwai saɓani a cikin lamarin sunansa, Amir ko Ubaid. Akwai mutanen da alkunyarsu takan rinjaye sunansu, saboda haka sai ya zama na ba a riƙe sunansu ba, a fi riƙe alkunyarsu. To in aka tashi ambace su da alkunyarsu. Sahabi ne, yana daga cikin waɗanda suka musulunta bayan Fathu Makka. Bayan Fathu Makka ya musulunta, kuma yana daga cikin mutanen da suka yi tsawon rai. Yana cikin mutanen da suka yi tsawon rai tun a jahiliya, da suke jahiliya, kuma ya riski musulunci. Yana daga cikin dattawan Qurayshawa, kuma yana daga cikin waɗanda suka san nasaba ta Qurayshawa, wato dangantaka da gida-gida na Qurayshawa. Lokacin da Qurayshawa suka gina Ka'aba kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da shi aka yi. Wannan lokacin da Zubair ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair ya sake gina ta, da Abu Jaham aka sake yin wannan. In kuna tuna hadisin Fatima binti Qais, wacce ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana neman shawararsa game da zawarawa guda biyu da suka fito suna santa lokacin tana zawarci, Muawiya da Abu Jahm. Yake cewa amma Muawiya fa su'uluku la mala lahu, wa amma Abu Jahm fala yadh'u al'asa an atiqihi. To shine wannan Abu Jahm din. Ce Abu Jahm, Muawiya dai bai da komai, saboda haka in kin aure shi ki san wa kika aura, kin aure wanda ba zai iya taɓuka komai ba wajen riƙe ki da abinci da sauransu. Shi kuma Abu Jaham fala yadh'u al'asa an atikihi. A wata ruwaya ta Muslim, fa darrabun linisa, mai yawan jibgar mata ne. Sai ya ce da ita ta auri Usama. Ta ce Usama, Usama, qalat bi yadiha hakaza, Usama, Usama. To ƙarshe ta aure shi akan ba ta so, kuma sai ta ga alkhairi mai yawa kamar yadda take faɗa. To wannan shine Abu Jahm. Abu Jahm wasu na cewa ya rasu a lokacin khilafancin Muawiya. To amma Ibn Bakkar, Zubair ibn Bakkar ya faɗi cewa, ya ruwaito cewa daga abin nan, ya ruwaito daga Mus'ab Zubairi cewa Abu Jaham ya halarci lokacin da Abdullahi ibn Zubair ya sake gina Ka'aba. Kaga ashe ya wuce wannan lokaci. Wannan yana nuna cewa ya riski farko-farkon khilafar Abdullahi ibn Zubair. Kuma akwai ruwayoyi da suke nuna cewa ma har ya taɓa zuwa ga Yazid ibn Muawiya. To wannan yana nuna maka cewa ya yi dogo, ya yi wato tsawon rai sosai. Umarnin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayar na cewa a tafi da rigarsa mai zanen nan a zo masa da ambijaniyati Abi Jahm, yana nuna cewa ana iya yin musanyi. To kana da abu, ku yi musanye da wani, ya karɓi nashi ya baka naka, ya baka nashi. Wannan ya nuna halaccin haka, musamman ma idan kasancewa wanda zaka nemi wannan a wajensa wanda zai yi maka ne ba tare da ya ji wani abu ba. Idan kasancewa in ka nemi musanyi mutuncinka zai zube, to kada ka yi. Asali kamar yadda muka ce, ita wannan riga Abu Jaham shi ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kyautatta. To wannan ya nuna kenan mutum yana iya ba da kyauta, ya halatta mutum ya ba da kyauta. Idan wanda ya ba wa kyauta ɗin ya ɗaga ya ce zai sayar, ya halatta ya saya. Wannan a kyauta ya halatta, amma a zakka bai halatta ba. Bai halatta mutum ya yi zakka ba kuma ya koma ya ba da kuɗi a bashi abin da ya abin, sai zama kamar dabara ce ta ya ga bai rabu da abin ba. Amma in kyauta ce, kana ba mutum kyauta, sannan kuma in ya sha'awar sayarwa ka saya a gunsa, ko ya ba mu wani ka saya a gurin wani. Umar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Umar ya ba da wasu abin nan raƙumansa, a wasu dawakansa, ya ba da su sadaka fi sabilillah, ya ba da su sadaka fi sabilillah. Sai aka zo kuma ana za a sayar da su, zai zo zai saya, Annabi su ce a kai ba za a sayar maka ba domin kai ka bayar. Gano abin da ya shafi sadaka, in ka bayar ta kaka koma kuma ka saya, domin wannan zai iya zama matsala ga ladanka, sabanin kyauta. Ya ce fa innaha alhatni fi salati, domin wannan riga ta shagaltar da ni. Haka ya zo a cikin wannan ruwaya, fa innaha alhatni, ta shagaltar da ni. Amma a cikin Muwadda da Musnad na Imamu Ahmad cewa fakada yaftinani, kiris ta fitine ni, kiris ta fitine ni, wato kiris ta shagaltar da ni game da abin da ya shafi sallata. Kaga wannan yana nuna cewa fitinar bata faru ba, sabanin lafazin da yake nan. Lafazin da yake nan ya nuna abin ya faru, amma a wannan ruwayar ta Musnad Imam Ahmad da Muwadda cewa kiris fakada yaftinani, domin duk abin da aka ce kada, to ana nufin yana daga cikin af'alul muqaraba, abin da an kusa a yi amma ba a yi ba. Yakadul barqu yakhtafu absarahum, kiris abin tsawar ta cire idanunsu. Shi yasa wani malami yake cewa la yakhtafu al-barqu basara ahad, saboda Allah cewa yakadul barqu yakhtafu absarahum, wato tsawa ba za ta tafi da idan wani ba, tunda Allah cewa yakadu, yayi amfani da kada. Shi yasa malamai suka yi tawilin wannan ruwayar da take nan, fa innaha alhatni an salati ay qarabat an tulhiyani, ta kusa saura kiris ta shagaltar da ni, ba wai ta shagaltar da shi din ba, kamar yadda waɗancan wacce ruwayar take fassarawa. Akwai fiqhu a cikin wannan hadisi. Daga cikin fiqhun da yake cikin wannan hadisi akwai qabulul hadaya, wato karɓar kyaututtuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓar kyauta wa ya'kuluha, in abinci ne yana karɓa ya ci, in ba abinci ba ne taguwa yana karɓa. Ya nuna kenan ana iya ba mutum kyauta kuma ya karɓa, wannan baya daga cikin abin da zai rage masa matsayinsa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi masa haka. Kuma kyauta mustahabbi ne, ka ɗau kyauta ka ba mu wani, matuƙar dai ba da sunan rashawa aka yi ta ba, ba da sunan cin hanci ba. Cin hanci shine lokacin da kake neman haƙƙin da ba naka ba, ko kake neman ka raba wani da haƙƙin da yake nashi. Wannan in ka ɗauki wani abu ka bayar don ka samu wannan, to shine ake cewa ka ba da rashawa. Amma in ba ga haka ba ne, to wannan ya halatta mutum ya ba da kyauta, kuma mustahabbi ne yin hakan ma. Kuma hadisin ya nuna cewa wanda ya ba da kyauta, idan aka dawo masa da kyautar da ya bayar ba da sharaɗin shi ya nemi a dawo masa da kayansa ba, to ya halatta ya karɓa, babu komai. Kaga a nan ya ba da kyauta kuma ya mayar masa kuma ya karɓa. Da a ce bai halatta wanda ya baka kyauta Ka mayar masa ya karɓa ba, to Annabi zai mayar masa da kyautar ba. To mayar masa da ita ya karɓa, wannan ya nuna halaccin yin haka. Sai dai kamar yadda muka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mayar da wannan kyautar tare da bayani abin da ya hana shi ya karɓa, domin ya kwantar masa da hankali, ya nutsar masa da zuciya. Kuma wannan yana nuna cewa duk abin da zai shagaltar da mutum, zai shiga zuciyar mutum ya shagaltar da shi a sallarsa, matuƙar bai hana shi aikata abin da yake farillan sallar da rukunan sallah ba, wannan ba zai bata masa sallah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya gama sallarsa sannan ya ce a ɗauki wannan rigar a mayar da ita. Da a ce ya shagalta game da abin da yake rukuni ko farilla a cikin sallar, to a lokacin ne sallar take bacewa. Amma kasancewar wani abu ya ɗau hankalinsa ko ya yake a cikin sallar, to zai rage masa khushu'i ne, amma ba zai bata masa sallar duka ba. Kun san khushu'i a cikin sallah, tamamul khushu'i a cikin sallah wani mustahabbi ne. Inda a ce khushu'i 100% ake buƙatar mutum ya sallah, to wanda zai sallah ta zama karɓaɓɓiya ba su da yawa. Kuma wannan hadisi yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmatu da sha'anin sallarsa. Don haka duk abin da zai gyara masa sallah shi yake ƙoƙarin yi, kuma duk abin da ya ga zai taɓa lafiyar sallarsa to zai ƙoƙarin kauce masa. Shi yasa wannan riga da aka bashi, yana ganin abin da ta haifar masa a sallarsa, ya nemi ya rabu da ita gaba ɗaya. Ba ma ya aje ta bai ce bari in sa ta ko in zan tafi wani guri inda ba buƙatar sallar ba, in a'a, tunda har za ta zama masa matsala cikin sha'anin ibadarsa, to gare ya rabu da ita duka gaba ɗaya. Kuma Tibi yake cewa a cikin wannan hadisi fihi idhanun bi anna lis-suwari wal ashiya'i adh-dhahirati ta'thiran fil qulubi at-tahirati wan nufus az-zakiyya. Cewa su abubuwan da ake gani na zahiri sukan yi tasiri a zukata. Abinda zaka gan shi a zahiri, saƙon da idan ka zai ɗauka yakan ratsa ya ji har zuciya. Idan har irin mutum mai matsayi irin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama zai yi ƙoƙarin kauce ma wannan zane, din duba da cewa zai iya tasiri ga abin da yake zuciyarsa, ina ga wanda bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga babu shakka zai iya tasiri a cikinsa. Shi yasa ake ƙoƙarin kaucewa dukkan abin da aka san a ido zai iya cutar da abin da yake cikin zuciya. Kada ka ce ai imani yana can zuciya ba matsala, wannan wani abu ne na zahiri, amma albaɗinu babu matsala. To zahiri daga zahiri da ake samun matsala a baɗini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci masallata su daidaita sahu. Ce la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Ku daidaita, ko dai ku daidaita sahunku ko Allah ya sassaba abin tsakanin zukatanku. Kaga daidaita sahu wani abu ne na zahiri, amma rashin daidaita sahu din zai yi tasiri ga zuciya har a samu saɓani. Kaga ashe abin da yake zahiri yana iya tasiri bisa ga abin da yake zuciya. Shi yasa ake so a gyara zahiri. Ce ai kakka tsaya kana kallon abin ba a jike yake ba, kamar yadda za ka ce ai imani a zuciya yake, ai abin a zuciya yake. Ce mace ce an ce ta yi shiga mai kyau, ce abin a zuciya yake. To kaga ita bata san cewa wannan shigar tana tasiri ga zuciyar ba. Kuma wannan hadisi ya nuna karhancin mutum ya shagalta da kallon dukkan wani abin da zai kawo masa tasgaro a cikin sallarsa, zai kawo masa ƙarancin khushu'i a cikin sallarsa, ko ma menene. Kada ka takaita abin ga rigar da ya saka, ko ma menene. Idan za ka yi sallah ya zama zai ɗauki hankalinka, to ƙoƙari ka kauce masa. Saboda kar ka zo ka kama sallah ka sa talabijin a gabanka, ka san kai ma ba yadda za a yi sallar nan ta tafi yadda ake buƙata. To sanda wani hoto ya gitta, to zai ɗau hankalinka, ko da kuwa ba sauti, surar za ta riƙa wucewa za ta ɗau hankalinka. Kada ka zo ka yi sallah guri duk hotuna ne, saboda haka za ka riƙa wasuwasi kana sake-sake dangane da wannan hoton. Ko ka zo ka yi sallah ka baje jarida a gabanka, kana sallah kana kallon jarida, kana karanta wasu sadarurrukan ma da suke cikinta, kana karanta siyasar ƙasar ku. To kaga duk irin waɗannan sai ka bi ƙoƙarin ka kauce masa. Shi yasa ba a son ƙawata masallaci da ado sama da kima, saboda wani in ya zo sallah sai ya tafi da khushu'insa gaba ɗaya. Yasa za ka ga mutanenmu ƙauya in suka je ƙasar Saudiya kusan dai kawai ana sallah ne, amma hankalinsu yana wani guri.
Ya shiga wannan masallatai haka ya ga wasu fitilu kamar gwalagwalai, duk inda ya juya haske ne. To shi yasa za ka ga babu wanda ya kai ɗan Afirka waiwaye. Babu wanda ya kai ɗan Afirka waiwaye, saboda shi a ƙasar su ba irin wannan abubuwa. To da a ce abin yana nan yadda yake, to zai yi sauƙi. Don haka ake kawar da dukkan abin da zai zama ya yi tasiri. Za mu zo hadisin gaba na Aisha yana ƙara tabbatar da wannan. Wannan hadisi yana nuna kuma mutum ya yi sallah da rigar da take mai kyau, kyakkyawar riga, ba makaruhi ba ne, sai dai idan za ta ɗauke masa hankali, wato tana ɗauke da wasu abubuwa a jikinta ko wani zane a jikinta ko wasu ƙarafuna wanda za su riƙa ɗaukan hankalinsa, ko kuma za ta haifar masa da girman kai, ya ji shi in ya zo shigo cikin sahu ba ya shi, ko ya riƙa ɗan kakkaucewa yana ga kamar mutane za su ma ɓata masa karin guga ko wani abu irin wannan. To kaga a nan rigar ta haifar masa da wani abin da yake haramun ne, shine girman kai. Amma in ba haka ba, to dan mutum ya yi sallah da riga mai tsada ba wani abu, ba laifi yayi ba. Tamimu Dari an ce yana da hulla, yana da riga ta ado, ishtaraha bi 1000 dirham. 1000 dirham kuɗi ne mai yawa. Ya saye ta da dirhami 1000, da ita yake kiyamun laili. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sanya, yakan sa hulal, riguna da ake kawo masa na Yaman, da riguna ne masu tsada, kamar ka ce riguna ne 'yan waje masu kyau, haka ake kawo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da hulla hamra mai rodin ja, wacce da ita yake fita ya lokaci ya fita ya je juma'a. Kuma ba a ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kaurace wa sallah a cikin irin wannan ba. Abin da ya jawo ya ƙi khamisa ba saboda tsadarta ba. Domin ce khamisa riga ce ta manyan mutane, mayafi ne da manyan mutane suke sawa. Annabi bai ƙi wannan ba saboda kasancewarsa mayafi na manyan mutane, ya ƙi wannan saboda ta ɗauki hankalinsa a cikin sallah. Allah ta'ala cewa ya yi khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku yi ado yayin da ku tashi sallah. Kulli masjid ay kulli salah, duk sanda za ku yi sallah to ya zama na cikin ado za ku yi ta. Akwai hadisi a cikin Tahawi, hadisin Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar, hadisi ne bi sanadin sahih an Ibn Umar radiyallahu anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum falyalbas thawbayhi fa inna Allaha ahaqqu man yuzayyanu lahu. Idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sallah, falyalbas thawbayhi, to ya sanya tufafinsa biyu, fa inna Allaha ahaqqu man yuzayyanu lahu, Allah shine fi cancantar ayi wa ado. Saboda haka khuzu zinatakum inda kulli masjid, nufin za ka yi sallah ba ka zo cikin kaya wanda suke na datti ba. Babu shakka mutanenmu suna kwatanta irin wannan. Za ga cewa mutum ko bakanike ne ko magini ne, baya yadda ya yi sallah da kayansa wanda yake aiki da shi. Galibi za ka ga cewa in lokacin sallah yayi zai cire kayan da yake, duk da cewa abin da yake jikin kayan ba wani najasa ba ce, da ƙasar da ya kwaba ko siminti ko bakin mai, wanda ba najasa ba ce. To amma duk da haka zai so ya cire wannan ya sanya kayansa masu kyau da ya fito da su daga gida, wanda da su zai je ɗaurin aure, to sai ya sanya su ya yi sallah. To wannan ɗabi'a tana da kyau ƙwarai da gaske. Saɓanin wasu gurare za ka ga ba haka ba ne. Za ka je wasu gurare za ka ga cewa ma'aikaci ko lebura yana sallah da kayansa na leburanci, za ka gansu duk-duk ya shigo sahu. A irin wannan ma yana cutar da mutane, don kayan nasa sun yi dattin da in ya shiga sahu to zai ɓata kayan wasu, musamman ma idan mutum yana sanye da kaya farare, wani kuma ya zo da kaya duk bakin mai a jiki. To kaga ya cutar da masallata, wanda kuma wannan abu a shari'a ana son a guje masa, a guje ma abin da zai cutar da masallata. Saboda ka shiga mai kyau a lokacin da ake sallah abu ne mai kyau. Akwai ruwaya a cikin Marasil na Abi Dawud, hadisin Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati mimma tu'jibuhu ath-thiyab an-naqiyya war-rihu at-tayyiba.
Hadisi ne mursal sahih, mursal ila Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi sallah, daga cikin abin da yake bashi sha'awa shine athiyabun naqiyya, kaya masu kyau, tufafi masu tsafta, sannan warihu tayyiba, da kanshi, wato kanshi wanda yake mai daɗi. Kuma magabata ba su kushe ba suna sanya kaya masu kyau, kuma ba sa ɗaukan wannan girman kai ne. Dan mutum ya sa kaya masu tsada, ba a cewa mutum ne mai girman kai. A hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya yi maganar cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibar, wanda duk a zuciyar shi akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani mutum ya tashi ya ce, ya Rasulullah, inna ahadana yuhibbu an yakuna thawbuhu hasan wa na'luhu hasan, dhalika min al-kibar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, la, laysa dhalika min al-kibar, inna Allah jamilun yuhibbu al-jamal. Yace, ya Rasulullah, ɗayan mu yana so ya ga ya sanya kaya masu kyau, ya sanya takalma masu kyau, wannan ma girman kai ne? Annabi ce, a'a, ba girman kai ba ne. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Alkibaru batarul haqqi wa ghamtun nas. Girman kai shine take gaskiya, a gaya ma gaskiya ka sa kafa ka ture, ka shure ta, ka karɓarta. Wa ghamtun nas, da wulaƙanta mutane, wannan shine girman kai. Saura ko da baka sa kaya masu kyau ba, in kana da waɗannan ɗabi'u to kai mai girman kai ne. Ba wai kayan da zaka sa su ne girman kan ba, ɗabi'un da zaka nuna su ne za su zama ka zama mai girman kai, ba su da alaƙa da kaya. Haka inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah yana da kyau kuma yana son, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kaya masu kyau masu tsada, wanda in zai yi baki yakan sa. Duk sanda zai yi baki daga wani gari za su zo wajensa, to yakan fito da wannan kaya masu kyau. Jarir ibn Hazim yake cewa ra'aitu al-Hasan, al-Hasan huwa al-Hasan al-Basri, ra'aitu al-Hasan taylasanan kurdiyan hasanan khamisatan asbahaniyatan jayyida. Naga al-Hasan al-Basri sanye da wata alkyabba 'yar Kurdawa, wato alkyabba ce irin ɗinkin Kurdawa, hasanan mai kyau, wa khamisatan asbahaniya, da kuma wani mayafi ɗan Asbahan. Asbahan a cikin ƙasar Iran take yanzu, jayyida, ita ma mai kyau. Al-Hasan al-Basri ma'rufun bi zuhdihi, an sani mutum ne zahidi, ana sifanta za a ce maka mutum ne mai zuhudu. To ashe kaga zuhudu ba shine mutum ya kisa kaya masu kyau ba, ya zauna cikin kaya a dukun dukun, wannan ba shine zuhudu ba. Ganshi cikin jama'a amma daga jaja haka ba kyan gani. To duk da yadda Hassan al-Basri ya shahara da wannan, ya kasance yana sa kaya irin wannan. Yake cewa ra'aytu ala al-Hasan taylasanan kurdiyan hasanan wa khamisatan asbahaniyatan jayyida ذات أعلام خضر وحمر زرتها من إبريسم، وأن يرتدي ببرد له يمان أسود مصلب وبرد عدني وبرد عدني وقباء من برد حبر وإمامة سوداء. Tana faɗar irin kayayyaki masu kyau na alfarma da yake sawa. Ya sanya khamisa, ita ce wannan shine mayafi wanda yake an ɗinkin Asbahan ne mai kyau, yana zane koraye da jajaye a cikinsa, kuma maɓallan da suke jikinsa min ibrisam. Ibrisam shine khalisul harir, harir wanda yake tataccen harir, tsantsan harir, da shi aka yi botar ɗin jikinsa, jikin abin nan ɗin. Wa an yartadiya bi burdin lahu yamanin, kuma yakan sanya wani gwadansa, mayafinsa wanda shi kuma ɗan Yaman ne, baki, wanda yana da zane haka a jikinsa wanda ya rarratsa juna. Sannan yakan sanya wani abin nan mayafinsa shi kuma ɗan Adan, Adan a cikin Yaman ne. Sannan yakan sanya wani wandansa wanda shi ma daga Yaman yake. Yakan sanya kuma wata abin nan rawaninsa baki. Wato wanda ya nuna kenan yana shiga mai kyau. Wanda ya nuna shiga mai kyau Abu ne wanda ake buƙata ga masallaci da wanda ko a sallah ko ba a sallah ba. Idan har mutum zai yi ado a cikin lamarinsa na yau da gobe, ba zai so ya fito haka ba tsari ba, to a sallah min babi aula. Shi yasa wancan hadisi, fa inna Allah ahqqu. Sai na gaba insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
All across ocean and land.